Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wani sabon update da ba kowa ya san da shi ba, kuma ba kowa ya san ana yin haka ba a recording ko kuma a voice na chatting da kake so ka yi da wani. Sau da dama za ka ga mutum yana yin chatting na voice da wani, ma'ana ina yin recording, to bai kai ƙarshen recording ɗin nasa ba wani abu ya sa ya tsaya. To da zarar ya saki wannan recording ɗin voice ɗin chat ɗin kai tsaye zai tafi ba tare da wata matsala ba. To idan bai kai yanda yake so ya tsaya a voice ɗin nasa ba, dole sai dai ka ga ya yi deleting, ya canza wani recording ɗin, sannan ya sake yin sending ɗinsa. Ko kuma sau da dama za ka ga wasu idan suna yin chatting na WhatsApp ɗinsu na voice, amma recording suke yi na voice, suna yin chatting da wani, sai dai ka ga suna yin sa gutsul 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 gutsul, ma'ana idan sun yi su saki su yi sending sannan su sake maimaitawa. To a yanzu sabon update ɗin da WhatsApp suke da shi shine insha Allahumma rabbi za ka yi recording na chatting da kake yi da wani a WhatsApp, ka tsaya a yadda kake so, ma'ana idan kana cikin recording ɗin ka iya tsayar da recording ɗin kuma ka iya ɗorawa ka ci gaba akan yadda ka tsaya ba tare da ka yanke shi ko kuma ka yi recording ɗin gutsul gutsul kamar yadda kake yin sa a da ba. To don ganin yadda wannan chatting ɗin yake, sai ku biyo mu cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine yadda za ka yi recording, ma'ana voice chat da wani wadda kake so ka ga ka yi recording na voice chatting da shi. Yadda za ka yi recording ɗin, ka tsaya ka tsaida recording ɗin a yadda kake so, kuma a yadda ka tsaya ɗin nan za ka iya ɗora wannan recording ɗin naka ya ci gaba, ka ci gaba da yi ba tare da ka katse shi ko ka yanke shi ba. Alal misali. To alal misali a ce kai ne ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, kana so ka yi recording na chatting ɗin voice da tare da wani. To alal misali idan ka zo ka taɓa wajen recording ɗin nan kamar haka, to za ka janyo shi sama. Idan ka janyo shi sama za ka ga gashi nan yanzu kai tsaye yana yin recording ba tare da wani ɓata lokaci ba. To a ce sau da dama mutane ba su san da irin wannan ba. To idan kana so ka tsayar da shi ba tare da ka yanke shi gabaki ɗaya ba, sai ka taɓa nan ɗin nan. To kana taɓa nan yanzu gashi ka ga ka tsayar da recording ɗin kai tsaye. To idan kuma kana so ka ɗora shi recording ɗin akan yadda ka tsaya ba tare da ka yanke ba, sai ka sake taɓa wajen wannan alamar recording ɗin. To kaga kai tsaye ga recording ɗinka ya ci gaba ba tare da ka yanke ko ka katse ko kuma ka yi sending na wani sannan ka zo ka sake yin wani daban ba. To wannan shine yadda ake yin, wannan shine sabon update ɗin dama da nake so in nuna wa mutane yadda za ka yi recording, ma'ana voice chat da wani ba tare da ka yanke ko ka katse shi tare da wani da kuke yi ba sannan ka sake maimaita wani ba. Za ka iya shigowa kamar yadda kuka ga na ɗin nan. Alal misali bara in katse in sake katse shi. Kana taɓa kan recording ɗin nan za ka yi sama. Kana yo sama gashi nan kai tsaye ya fara recording ɗin kamar yadda kuka gani. To idan kana so ka tsaye da shi sai ka tsaye da shi kamar haka. To kaga ka tsaye da shi ba tare da ka yanke ko ka katse wannan recording ɗin da kake ba. Kuma idan kana so ka ɗora a kan recording ɗin da kake yi kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai ka sake taɓa wajen wannan alamar recording ɗin. Kaga kai tsaye gashi ka ɗora ka ci gaba akan yadda ka tsaya ba tare da ka yanke ba. Kana so ka sake tsayawa, za ka sake tsayawa kamar haka. To kuma idan ka tsaya ɗin nan za ka iya ɗaukar duk lokacin da ka ga dama ka dawo domin ka ɗora a kan yadda kake so, kake son iya yadda kake son ka ga ka yi voice ɗinka ba tare da kana yin sa guntu guntu kana saki ɗin nan ba.
Za ka iya yin sa fiye ma da na awa guda ko fiye da awa guda ma za ka iya yin voice ɗinka a voice guda ɗaya ba tare da kana gutsutsura shi kamar yadda da muka saba ba. To wannan da zarar ka gama, da zarar yanzu haka ka yi ka gama voice ɗinka, to sai ka taɓa wannan alama ɗin nan, shine sending. To kana taɓa alamar sending, gashi nan kuna gani, gashi nan voice ɗin da na yanzu gashi nan ya tafi gabaki ɗayansa ba tare da na yi voice. Da can idan mutum zai yi voice sai dai kurin ka danne haka. To da zarar ka gama ko kuma wani abu ya sanya ka dole ka saki, to kaga kai tsaye za ka saki, za ka ga kai tsaye gashi ya tafi ba tare da ka wannan ba. To idan kana so ka maimaita, babu dama a ce ka yi edit ɗinsa, a ce ka maimaita wani, sai dai ka sake yin wani voice ɗin daban ko kuma ka yi deleting ɗin wannan ɗin idan baka gama ba ko kuma baka kai ma'anar yadda kake so ba, kanan ka yi deleting ɗinsa. Bayan ka yi deleting ɗinsa, kanan ka ce za ka sake yin wani voice ɗin na daban. To kaga wannan hanya ce mai sauƙi. Da ka tashi kurin za ka taɓa wajen recording ɗin. Da ka taɓa wajen recording ka fara, za ka yi sama. Alal misali, da ka taɓa wajen recording ɗin za ka yi sama. Da ka yi sama, gashi nan kai tsaye za ka fara recording ɗinka. Idan kana so ka tsaya, za ka tsaya. Idan kana so ka ɗora a kan yadda ka tsaya, za ka taɓa nan. Idan kana so ka sake tsayawa, za ka sake tsayawa har iya yadda kake so recording ɗinka ka ga ya kai ko kuma ya yi. To da zarar ka gama recording ɗinka iya yadda kake so, sai ka taɓa sending. Kana taɓa sending, shi kenan, gashi nan yanzu ya tafi. To wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.